Ana magana kana wani ai ilimi ne wanda ya isa ilmance tabbatar, uwa ka kai da tabbatarwar. Ka mutu kana jahili, mai sanin darajar manzon Allah ya fi daraja da ka mutu ka tara ilimi baka san darajar Annabi Muhammadu ba. Wani irin ilimi? Wani irin ilimi? Ana maka maganan janabin manzon Allah, kana maganan ilimi. Allah ya tsinewa ilimin da natija shi shine a kaskantar da manzon Allah. Me amfani shi? Al'ummar musulmi, a irin wannan fa ake samun irin abin da ya faru yake faruwa rasant yanzu a gari kaman Kano. A iya ɗaga baki a wa annabi rashin kunya, kuma wai dan takaici a ce wai ilimi ne. Wani irin ilimi? Wani irin ilimi? Ana maka maganan janabin manzo Allah, kana maganan ilimi. Allah ya tsinewa ilimin da natija shi shine a kaskantar da manzo Allah. Me amfani shi? Ka mutu kana jahili, mai sanin darajar manzon Allah ya fi daraja da ka mutu ka tara ilimi baka san darajar Annabi Muhammadu ba. Da Annabi Muhammadu da Annabi Adamu, wane ne shugaban wani? To shaidan shugaban ilimin duniya gaba ɗaya ya saba wa Annabi Adamu, Allah ya tsine masa. Ba jahilci ya kori shaidan daga fadan Allah ba, rena Annabi Adamu. Ilimin ya mai amfani? Sai kai ilimin ka zai ma amfani ka rena Annabi Muhammadu? Ana magana kana wani ai ilimi ne wanda ya isa ilmance tabbatar, uwa ka kai da tabbatarwar. Abin da ƙona zuciya. Abin mamaki na biyu wanda ya bani mamaki, wanda dama mun sha faɗa a baya, in muka faɗa zagin mu ake yi, amma mu fa zagi a wurin mu ba komai ba ne. Wanda bai fara ba ma in yana ganin akwai riba ya fara mana, ce sai me? Ba komai ba ne. In dai mun yi imani da abin da muka faɗa gaskiya ne, kai zagin mana. Mun faɗa a baya an yi abubuwan da aka ce dan annabi aka yi, muka ce muna da tuhuma. Gashi ta bayyana. Mun ce muna da tuhuma, gashi ta bayyana. Ya ta bayyana? An titsiye Abdul Jabbari a Kano, an ce dan annabi, muka ce akwai rina a kaba. Yes, mun yadda Abdul Jabbar mugun bawa ne, ban taɓa ɓoyewa ba. Na taɓa faɗa a wani majalisi na ce kai ni fa har masu ci masu rigima da Abdul Jabbar yanzu, ƙila a baya sun taɓa son shi, sun taɓa bin shi, ni ban taɓa bin Abdul Jabbar fa. Saboda ni duk da ya zo ma yana ta wannan hayaniyar, ana kawo shi zawiyoyin Tijjaniya, ana ganin wani hero ne shi mai kare Tijjaniya. Na ce bai kashe hannuna da suka wani dariƙa ba. Ni ba na ɗaukar sojan haya wallahi. A gidan Shehu Tijjani muna da Abdul Jabbar dubu kamisilika alf. Dan me sai na ɗauko sojan haya Abdul Jabbar ya kare mun ɗariƙa ta? Ban san ta ba ne. Saboda lokacin ma da aka yi yayin shi, ni ban yi yayin shi ba. Amma ba zai hana ba kuma mu faɗi gaskiya akan abin da muka yi zato. In ya zaton mu ya tabbata gaskiya, shikenan. In ya saba mutu wato me muka ce abin da aka yi akwai wani lauje a naɗi. To yau ku yi haƙuri, babi ne na kama suna. Akwai wani yaro Kabiru Bashir Abdulhamid, yana cikin waɗanda suka je muƙabalar Tsiye Abdul Jabbar. Akwai wani Rabiu Rijiyar Lemu, yana cikin muƙabalar Tsiye Abdul Jabbar, suna hankoran Annabi Muhammad suke karewa. Wannan Kabirun da wannan Rabi'un na gansu da idona a midiya, a TV bidiyo, a ofishin sakataren gwamnatin Kano, sun je kare Lawal Triumph, wanda kobo da kobo abin da Abdul Jabbar ya shi wannan yayi. A can sun ce Abdul Jabbar annabi ya zaga.
A nan sun ce Triumph ilimi ya kawo. Wai ilimi ya kawo, abin da ya wai ilimi ne. Ni da ina Kano, ko da yake matsalar manzon Allah ta fi ƙarfin boda, ta fi ƙarfin a ce sai ɗan Kano. Ni ina ba da shawara, akwai wani abu da tsarin dokar lauyoyi, ko in ce tsarin shari'ar ƙasar nan yake tafiya a kai. Duk in an yi wannan an huta da maganar wani haɗa muƙabala da Lawal Triumph ko wani majalisar shura su je su yi wani mitin. Me za su yi? Akwai abin da a dokar shari'ar ƙasar nan, idan aka taɓa samun wata rigima a kotuna, za a fara da ƙananan kotuna har a tafi Court of Appeal, har a je a ƙare a kotun Allah ya isa. Ƙa'idar yadda take a dokar shari'ar Najeriya, duk matsalar da ta kawo ruɗani sai aka kai ta kotun ƙoli, sai alƙalan kotun ƙoli suka yanke hukunci suka zartar da ita a kaza. Misali, an ce abin nan daidai ne, wasu lauyoyi sun yi aiki sun gano daidai din, wasu lauyoyi sai suka ce a abin nan ba daidai bane, aka yi ta tafiya har aka je Supreme Court. To wannan abin idan Supreme Court ta ce daidai ne sai ta buga stamp, to ya riga ya zama doka. Duk inda irin shi ya taso a ƙasar ba sai an yi wata dogon shari'a ba, sai a ce Supreme Court ta taɓa ba da judgment a kan shi. In an ce yes, ta ba da judgment a kan shi, to ya zama doka. Haka dokar shari'a ƙasar ne yake. To a yi irinta a Kano, idan wani mutum ya zo garin fassara wani hadisi sai ce kaza, a tsare shi yadda aka yi Aljabar ya kawo wannan lafazin a littafi. Idan babu wannan lafazin a littafi, to shi ya ƙirƙiri lafazin kuma zagi ne, a hukunta shi kawai. Malaman Kano ne suka yi maja suka tabbatar da wannan, kuma na dukkan ɓangarori. Salafiya na ciki, Izala na ciki, Tijjaniya na ciki, Ƙadiriya na ciki, ko ba haka aka yi a Kano ba? Aka ce Abdul Jabbar, wannan lafazin ba ma'anar muke nema ba, lafazin muke so mu gan shi ƙarara a littafi, nuna. Da bai nuna ba suka ce to kai ka kirkiro ka liƙa wa annabi, ka zagi annabi, a ji a ɗaure ka. To Lawal Triumph, ba magana ingancin hadisi ko rashin inganci muke magana ba, lafazin nan muke nema, kawo. Idan bai kawo ba, to kotun malaman Kano fa ta yi judgment lokacin maja, shine in baka kawo ba, kai ka kirkiro ka liƙa kuma kai ka zaga annabi, a hukunta ka, an wuce wurin kawai. Da ka a tsarin Lawal Triumph ya kawo lafazin wannan a cikin littattafai. Mu za ka gaya magana wani ingancin hadisi? Tun mu sani ingancin hadisi kai? In karatunka yana ja, kai ka san hadisi da'ifi. Bari yi karatu guda biyu anan. A wurin malamai,